الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Lahadi, daren 24 ga watan Safar, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 17 ga watan 8 shekara 2025. Wannan kuma Allah da shine ƙasar na 1027 cikin jeren giyan karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun kuma shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, number 4 Madarka Cirar Gaskiya Le Arzari, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da Albani assasa domin da awarsa, da fatan Allah da nufi, Allah kuma ya shige mana gaba ya sa kuma mu kare lafiya. Muna kitab Manaqibul al-Ansar, babu ma ba'athun Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. A jiya in ba a manta ba mun karkare karatu ne da yake bayani game da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su Abubakar, ko hadisan da muka kwana akai kenan, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sun tafiya da Abubakar har manzon Allah ya samu kishi ruwa, zama Abubakar ya je nemo nono da kaza da kaza a wajen. To za mu tashi ƙari hadisin Zakariya, inda malai ya ce haddasani Zakariya qala haddathani Zakariya ibn Yahya an Abi Usama an Hisham bin Urwa an abihi an Asma'a radiyallahu anha annaha hamalat bi Abdullah bin Zubair qalat فخرجت وأنا متم فأتيت المدينة فنزلت بقباء فولدته بقباء، ثم أتيت به النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم فوضعته في حجره، ثم دعا بتمرة فمضغها ثم تفل في فيه، فكان أول شيء دخل جوفه ريق رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ثم حنكه بتمرة ثم دعا له وبرك عليه، وكان أول مولود ولد في الإسلام. تابعه خالد بن مخلد عن علي بن مسهر عن هشام عن أبيه عن أسماء رضي الله عنها أنها هاجرت إلى النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم وهي حبلى. Bukhari ce haddasana Zakariya ibn Yahya, Zakariya dan Yahya ba mu hadisi, ya ce haddasana Abu Usama, an Abi Usama daga Abu Usama, an Hisham daga Hisham, an Urwa daga Urwa, an Abi daga babansa Az-Zubair, an Asma radiyallahu anha daga Asma'u Allah ƙara mata yarda, wato matar Zubair ɗin kenan, Asma'u bintu Abi Bakari. Ta ce annaha hamalat bi Abdullah bin Zubair, ta ɗauki cikin Abdullah ɗan Zubair. Ƙala ta ce fa kharajtu wa ana mutimmun, na fita. To ta fita daga ina? Daga garin Makka zuwa hijira. In za a tuna cewa manzon Allah da suka hijira da Abubakar, kowa ya bar iyalan shi ne, su kaɗai suka tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar Aliyu da su Fatima Da su Zainabu da su Roƙai da sauransu dai a nan garin a Makka. Abubakar kuma ya bar matarsa su Ummu Ruman da su waye da sauransu dai. Bayan sun je Makka ne sun gama zama sosai a cikin wannan wata ɗin, aka aiki Zaidu ya je ya taho da su iyalan manzon Allah da iyalan Sayyidina Abubakar, Allah ƙara masa yadda. To cikin wanda aka taho da su akwai wane? Nana Asma'u ta ce fa kharajtu, ai kharajtu min Makka kenan, wa ana mutimmun, wato a lokacin ta cika watannin haihuwarta. Abin da ke nufin mutimmun shine wato ta ce tana ciki wata 9. Kun fahimta abin ko? Fa ataitu madinata, na to garin Madina, fa nazaltu bi Quba, sai na sauka a Quba. Dama manzon Allah cin ya da zango din za ku tuna da ya hijira a nan Quba ya fara zama tukuna kafin ya zo za mu ji ya shige gari cikin garin Madina, tunda tsakanin Quba da cikin gari akwai ɗan tazara. To ita ma a nan garin Quba ta sauka. Fa walattu bi Quba, ta ce a nan fa walattuhu bi Quba, na haife cikin nawa a garin Quba din. Summa ataitu bihin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sannan na zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa wada'atuhu fi hajarihi, sai na aje shi a cinyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To kaga Asma ba ta tsora shi akan cinya ba, ko ba haka ba? Ta aiko da shi ne cewa ka abu a kai ma manzon Allah. Manzon Allah sai sanya a cinya. Summa da abi tamratin, sannan sai annabi ya sa aka kawo mai tamra, ya sa a kawo. In aka ce da'a kaza ya kira kaza kenan, da'a bi kaza ya sa a kawo mai kaza kenan. Kun fahimta? Da'a bi fulanin shine ya sa a kira mai wani. Amma aka ce da'a fulanan kuma fa ya kira wanan da kanshi kenan. Kun gane? Da'a zaidan ya kira zaidu, da'a bi zaidin ya ce a kira mai zaidu. Da haka sai ce thumma da'a bi tamratin, sannan annabi ya sa a kawo mai dabino. Famadagaha, manzo Allah sai tauna dabino din. Summa tafala fi fihi, sai tofin miyau a bakin Abdullahi dan Zubairu din. Jama'a kun fahimta? Za mu zo a riwaya ta aka ce falaka hako, sai manzon Allah ya sa mai a baki, ya sa kuma ɗan yatsansa mai alfarma ya goggoga mashi a bakinsa da hankarsa. Shi yasa ake shi tahnik. Ina fatan fahimta. Idan aka mayar tahnik, ka tattauna dabino kai kaza kaza, in ka sa mai a baki sai kuma ka sa ka goggoga a gan dasashin sa da hankarsa da ko ina da ina. Ka kai ma sai ka wanke hannunka kenan, dan jariri bai san kazanta, ko ba haka ba? Ka tabbatar da hannuwan keke ne tukuna, kuma bakinka kuma kai ma kawai zama akwai buroshi, akwai asuwaki, kaka ji akwai wasu virus ka haɗa wa yaron mutane zuwa mutu. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah samu dace. Sabai sun kasance suna manzon Allah kan haifa masa 'ya'ya su ce a kai mashi ya fara masa tahaniki. Da haka wannan yaro Abdullah dan Zubair yana ga cin falarsa shine kamar take cewa fakana awwala shay'in da kala jawfahu, sai zama farkon abin da shiga cikin Abdullah dan Zubair shine riqu Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, miyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine farkon abin da shiga cikin Abdullah dan Zubair. Shi ko Abdullah dan Zubair kaga an haife shi a shekarar mene kenan? Shekarar farko ta hijira. Da haka in ka lissafa manzan Allah sai yana shekara nawa kenan? Shekara 10. Kun fahimta? Da haka yana cikin sigaru sahaba, yana cikin ƙananan sahabbai, yara yaran sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To ya kasance kuma mutum ne gaskiya wanda ke da ilimi da tsoron Allah da yawan ibada. In ya tsaya gyam yana ibada sai tantabara ta kwai a kan shi ma ta wuce saboda tsayuwar ibada. Wani lokacin za mu yi magana tarihinsa insha Allah ta'ala, don ya samu tataɓurza lokacin da Yazidu ya rasu, Yazidu bin Muawiya sanda ya rasu sai ya zama mai kenan kuma dama suna ja'in ja da Yazidu akan mulki din. To da Yazidu sai zama waje ya zama shine khalifa musulmi kenan. Hatta wanda suka ziga ya je ja'in da shi ba manta Al-Malik ko Suleiman ne wani cikinsu aka ziga, shi kanshi ya so ya je ya mubai'a ga tunda mutanen ƙasar Hijaz, Makka da Madina Da ɓangaren Iraki da duk sun yi mubaya'a ga Abdullahi dan Zubair matsayin shine khalifa musulmi. Mafi yawan ƙasashen musulmi suna ƙarshe a lokacin, amma dai aka samu suka ce ai ba zai yiwu ba, dole dai a kaza da kaza. Aka zo aka ja ƙarshen abin sai dai zama sanadiyar mutuwarsa ta hanyar hannun Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi. Ina fatan fahimta. Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi suna da mummunan aiki da shi Yazid ibn Muawiya din da Hajjaj bin Yusuf as-Saqafi duk suna da miyagun ayyuka. Amma kun sani muka sha bamban mu da yan shi a wannan ɓangaren. Kun fahimta? Su suna kafirta su ne, mu kuma ba ma kafirta su. Kamar da al-Imam Zahabi ya faɗa game da Yazidu, muna cewa to Allah ya ma'amunce shi da abin da yi. Sai amma Zahabi ke cewa la nuhibbuhu wa la nasubbu, ba ma san shi kuma ba ma zagin shi. Aka tafi Imam Ahmad bin Hanbali, to ba mu gaji kana zagin Yazidu? Ya ce a to ka taɓa ganin babanka yana zage-zage ne, yana zagin waɗansu? Ina ne aka sa zagi ya zama addini kuma? Ai duk wanda ka shaƙe bai sai kawo maka inda zagi ya zama addini ba. Ina fatan fahimci wannan abu. To haka Hajjaj bin Yusuf wannan ta'addancin shi ma. Don haka al'amarinsa na hannun Allah Maɗaukakin sarki, dan ba su kafirce ba. In Allah ya ga dama ya yafe masu, in ya ga dama kuma ya yi masu uquba da laifuffukan da suka aikata. To amma in shi abin da mutane ba su gane ba, tun da Yazidu yana da laifin da in dai an faɗa aka ba tarihin sai kowa ya ji ba daɗin wannan abin, to sai zama labulan bankaɗa zuwa ga mene kuma ci gabar zagin sahabban da ba ruwansu, ba su taɓa ba su da irin laifuka ɗin. Allah sa kun gane. Wato sai a fara da wannan wanda akwai shibohi, akwai abubuwa a kansu. To in kai da wannan madin a tsaya kai sai a ce to ai ma kaza, ai ma kaza, sai ga an da hakan Abubakar, hakan na Aisha, har Umar, Usman da Hafsa, duk sai ga an hau kansu kuma. Ina fata kun fahimci wannan abin. Shi sa al-Imam Zahabi hawaye yake cewa, Imam Zahabi yake cewa duk wanda kaga ya fara cakulkuli ga Muawiya da Yazidu, ya ce to labule ke so ya bankaɗa zuwa ga mutuncin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Jama'a kun fahimci wannan abun ko? To zai ce wai ana son Yazidu, wa ke son Yazidu? Wa zai so aikin da Yazidu yi? Ba mai son wannan aikin da yi. Ina fatan fahimta. Duk da waɗanda suka yi abin fa su ma sun saba manzon Allah, su sauran sahabban da suka yi fito na fito da shi. Amma abin da ake cewa matakin da ya ɗauka ya wuce iyaka. Ina fatan fahimta. Tun da ya zama khalifa a tsarin khilafa, ko da da ƙarfi ya ƙwata ya zama khalifa, to shine khalifa, wajibu ta'a. To kuma ku mutanen Madina hatta kai ga kun mai mubaya'a, daga ba kuma ku zo ku janye mubaya'a din, ba ku da mai wannan abin. Aka zo ku ba da kai ku sake mubaya'a, suka ƙiyarda. Da haka ana itibarin abin da suka yi khuruji suka yi akan wani, kan khalifan zamaninsu. Amma duk da wannan abin da aka yi, mutane suna da alfarma, Madina tana da alfarma, sauran sahabban da ke rayuwa da 'ya'yan suna da alfarma. Bai kamata kai ga wannan abin ba. Allah da shi kyauta. Kamar mun taɓa wannan zance karatun ko? Saboda irin wannan karatun yana buƙata a karanta mutane a warware musu. Kun san dalili shine galiban waɗanda ake sawa a shi'a ɗin nan da yawan su wasu wallahi suna son manzon Allah ne wasunsu. Kun fahimta? Amma so na iri na ilimi koko na emotion, na hamasa, na hamasa. Kun gane? Akwai wanda ke son manzon Allah ai ilmance bisa dalilai ke bin wannan abin ɗakin ɗakin. Ko akwai wanda kawai shi an ce san manzon Allah kawai ke sai ce shi ma masoyin manzon Allah ne, an yi kaza. Kana jin fa wani soko da ya ce wadda hadisin da ya taɓa mutuncin manzon Allah shi ba ruwan shi da shi. To ai wannan mahaukaci ne, domin shi hadisi magana manzon Allah, shi manzon Allah zai faɗi magana za ta taɓa mutuncin shi. To kaga da jahilci da me yake magana wannan? Da jahilci ba da ilimi ba. Ina fatan fahimta. Ba hadisi ko rabin hadisi da yan zai taɓa mutuncin manzon Allah. Amma abin da ke faruwa shine idan aka samu wani maƙin hadisan, aka samu wani mai wata mummunan aƙida kamar Rafida, 'yan Shi'a, ko kuma cikin Mu'tazila, ko kuma a wannan Orientalist, idan suka samu za su magana shine sai su gurɓata maka maganar, kai kuma sai ka hau. Za ku tuna ba ku misali, Ina fatan fahimta. Misalin da baku shine wannan sarki sun sai taɓa ba da misalin, kuma misalin shi mai kyau ne. Shine sarki ne mai kasaita, sai fito zai tafiya, sai talaka suka ce da shi mene? Dan toron giwa, hadari sa gaban ka inda kake so, mai da maza mata, ka mai da maza mata ko menene. Yanzu duk wanda ya ji wannan maganar, in ba an politi an lalata mai tunani ba, zai fahimci an zagi sarki? Eh? To amma idan aka samu wani mai so ya zagi sarki, kun fahimci abin ko? Ko mai so lalata, sai ce mene? Ya ce illa bai toron giwa fa aka ce babanka. Ka san toron giwa ko? Ka kalli toron giwa mummuna, wato yana cewa babanka mummuna ne. Dan Allah, wancan da ya ce ɗan toron giwa yana nufin baban sarki mummuna ne? To amma toron giwa kyakkyawa ne ko mummuna? Kun fahimci abin? Yanzu shi ne ya ba da wannan fasarar, ya soki sarki, don wancan bai faɗa ba, sai ce kuma ya ce ka mai da maza mata, wato yana nufin kai ɗan luwaɗi ne kenan. To amma wanda ya ce mai da maza mata, haka yake nufi? Mana in aka zo bugawa yadda saboda jarumta gan yake kamar mata ne kawai buge su zai mazajen ma, amma sai a ba da wannan fasara. To irin haka abin da ke faruwa. Eh? Ban ji ba. Sa hadari sa gabanka da kake so ba, shi ma duk sai a jujjuya fasara. To irin abin da ke warakin, to duk wanda ka an jefa su a cikin wannan mummuna aƙidar, galiban kwanar da ake biyo a jefa su kenan. Ina fatan fahimta. To idan malaman ba ba da fassara yadda ya kamata a mutane sharhin matsalar ba, mutane su faɗa, kuma Allah ba ruwan shi da jahilcinka. In ka je ka ce to ni jahili ne, me yasa baka koya ba? Ai wasu malaman sun faɗa gaskiya baka je ba, wuta zaka tafi. Ina fatan fahimci wannan abun. Sai a ɗauke fassara, a ɗauko wani tarihi, sai a bashi wata mummunar fassara, a canza mai ma'ana gaba ɗaya. Ina fatan kun fahimta. Kai wani ma abin za a kawo tarihin gaba ɗaya ba shi a littafi, molanka ne kawai za a kawo, sai a juya fassara, sai a zuwa abin nan. To don haka wani lokacin dole ya zama a zauna a warware wa'annan shubohi ɗin. In dai mutum gyara yake so, ba ɓarna yake so ba, aka ce mai ga abin yazidi, sai kaji aka ce ga abin da malaman musulunci suka ɗauka mataki a kai. Kana da wani abin da ya wuce haka ne? Idan ka ce sai an gatsi ne mai kullum kullum, to ka kawo aya ko hadisi da ce an gatsi ne mai kullum kullum. Ina fatan fahimta. In ka ce kafiri ne, sai ka kawo dalili zama kafiri din. Ai akwai dalilai, babu rada an san shi a cikin abin nan. Yau kun fahimci wani abun ko? So wannan tare tare kuke ji na wannan sabai, shi sa ko risala ka karanta, malam mai ke cewa idan aka zo tattauna wannan da ke tare ketar, tun da ba ka wajen da aka yi, sannan ba abin da aka canzawa, janye bakinka shine wa kaffu amma shajara bainahu, ka kayan bakinka daga abin da ya gudana tsakaninsu. Allah bai bautar da kai bincike da keke da hukunci akan abin da ya gudana tsakaninsu ba, amma Allah ya bautar da kai mene? Alqur'ani da sunna, aikan hajji, musulunci, sallah, azumi, zakat, wani abu abin da Allah ya bautar da su kenan. Allah ka samu dace. To malam kenan suke cewa fakana awwal shay'in ko fakana awwal shay'in dakala jawfahu riqu rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Sai farkon abin da ya shiga cikin cikin Abdullah dan Umar dan Zubairu shine yawun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Da Allah wannan ba falala bace? To yanzu ka abin da baka mamaki, ina masu waƙa suna cewa ya wannan takalmin ka yafi kowa ko? Me yasa takalmin manzon Allah fi kowa a wajen su? Saboda ya taba shi takalmi ne fa, ko ba haka ba? Wata fata ce ko kuma aka takalmi suka ce ya fi kowa. Da haka ma har an kafarta wanda ya ce bai ce takalmin manzon Allah ya fi kowa ba, ko? To yanzu wannan da miyan manzon Allah ya zauna a hannun manzon Allah, manzon Allah ya mene? Ya tauna dabino ya bashi miyansa. Sannan kuma za mu zo mu cikin hadisi ke cewa ya mai addu'a, Allah kai mai albarka, Allah kai mai kaza. Kun fahimci wani abu? To shi ko mai matsayin shi? To kuma sai ka ji su masu wancan takalma ka kuma sai su dawo kuma su iya zagin wannan, su kafarta wannan kuma. Allah sa kun fahimta.
In dai da taɓa jikin manzon Allah shi ke sa wannan abin da aka tafi kowa, to kenan ya kamata zama Aisha ta fi kowa, Nana Hafsa ta fi kowa. Haka ne ko ba haka ba? In takalmi ya samu falalar saboda ya taɓa jikin manzon Allah ya fi kowa ko? To kamata Aisha da suke kwance da manzon Allah, jibin shi da jibinta a waje guda ɗaya, a bargo guda ɗaya su bacci, da ya kamata fi kowa kenan. Wadda manzon Allah ya rasa a hannunta tana rungume da shi, ta sa asuwaki ta mai asuwaki, da ya kamata fi kowa kenan. Da Hafsa ya kamata ko haka matan manzon Allah ya kamata mene duk su fi kowa kenan. To amma me yasa a nan wajen ba ku ce Aishatu kin fi kowa ba, ko Hafsatu kin fi kowa? Me yasa? Saboda kina zaune kwance da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, haka kuma takalmi fi kowa. Ina fatan fahimta. Wanda ko a cikin mahiyya ɗinsu wannan ɗan adam ne, wannan kuma fata ce. Kuma wani ɗan adam Allah ya ce laqad karramna bani adama, ko auna za ka yi haka kurin Allah ya sa ɗan adam ya fi kowa daraja. Amma me yasa ka goge Aisha? Har za ka iya jin kuma sun zo suna zagin Aisha da Hafsa ɗin kuma. Ashe kaga abin ba da ilimi ake ba, da molanka ne ake kawai, da emotion ake. Allah ya samu dace. Wannan bayani muke so shine mutane Allah wayar da kansu daga cikin wannan mummunan aƙida da ake nema a jefa su. Yace summa tace summa hannaka bi tamra, sannan ya goggoga masa hanka. In an ce hank shine daburin sama, kun san daburi ai ko? Yau to daburin sama. Bi tamra da dabino. Summa da alahu wa barraka alai, sannan annabi ya masa addu'a kuma ya roƙa mashi Allah mai albarka. To kun ga yadda ake mai kenan, yadda ake tahaniki kenan. Idan an maka haihuwa kenan ya halasta ka kai wani mutum da kake ganin fatan alkhairi tare da shi yi wa ɗanka tahanik. Ya halasta kuma ka yi da kanka. To me tahanik ɗin? Shine wannan abin da ya tabbata, a tauna dabino, a sa masa a baki, a goggoga masa, sannan a masa addu'o'i. Kun aka ce summa da alahu, ya masa addu'a, ba a faɗi mai addu'a ba. Wa barraka, kuma ya sa masa albarka. Ya ce Allah kai mai albarka, Allah ka raya, Allah ka tsare mai imansa, ka tsare wannan addu'a. Shine abin da ake cewa shine tahanik ɗin. Amma ba wani abu ne da ce sai an kai wani malami, akwai wata addu'o'i da ake daban, wani abu duk ba wani abubuwa ɗin. Jama'a ko hafincin da ake tahaniki ɗin, kai za ka iya, wani ma zai iya, kowa zai iya. Wani kayan gabas ba ne. Hadisin ka zo da maganar kiran sallah ta da iƙama, wannan ba su inganta ba. Allah samu dace. Sai ce wa kana awwala mauludin wulida fil islam, sai zama shine farkon ɗan da aka haifa a cikin musulunci. A ina kenan? Ba'dal hijra. Barakallahu fikum. Sai ce tabahu Khalid bin Makhladin, Khalid dan Makhlad yau Zakariya mutaba, an Ali bin Muslim daga dan Muslim, an Hisham an Abi an Asma'a radiyallahu anha, ga Asma'u Allah kara mata yadda, annaha hajarat ila nabi sallallahu alaihi wasallam wa hiya hubla, ta yi hijira zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama alhalin tana da ciki. A wancan kuma ya bayyana cikin ma dan wata 9. Qala haddathana Qutaybatu an Abi Usama an Hisham bin Urwa an Abi an Aisha radiyallahu anha qalat awwal mauludin wulida fil Islami Abdullah bin Zubairi atau bihi an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fa akhadha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama tamratan falakaha thumma adkhalaha fi fihi fa awwalu ma dakhala batnahu riqun nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Allah ce Qutayba dan Sa'id ba su hadisi daga Abu Usama daga Hisham daga Urwa daga babansa daga Aisha, Allah ƙara mata yadda. Qala ta ce awwal mauludin wulida fil Islam, dan da aka fara haifa a musulunci bayan hijira Abdullahi bin Zubair, shine Abdullah dan Zubair. Atau bihin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, sun zo da shi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Fa akhadha an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam tamratan, manzon Allah sai ya ɗauko wata dabino, falakaha shine fa madagaha, ya tauna wannan dabi shine ilak din malak, thumma adkhala fi sannan ya shigar da dabinon bakin Abdullahi dan Zubair.
Fa awwalu ma dakhala batnahu uriqun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na farko farkon abin da ya shiga cikin manzon a Abdullah dan Zubair shine yawun manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama. Jama'a, kun fahimci wannan abun ko? To kamar yadda kuka ji wannan karatu, farkon abin da ya faru, wannan haihuwa Abdullahi ya faranta wa sahabbai rai ƙwarai da gaske, saboda kafin nan Yahudawa suna fira cewa ai sun wa manzon Allah da sahabbansa da sauran musulmi sihiri, ba za a sake haifa masu ɗa ba. Me ma'ana haka? Me haka ke nufi kenan? Ba su da baya, a jira za su ƙare kenan, za a kai lokacin ba su da ƙarfin sojoji, ba su da kaza da kaza kenan, abin suke nufi kenan. Don haka ana haihuwarsa sai zan musulmi sun kenan, Allah ya ƙaryata abin suke faɗa a aikace kenan. Kun banci abin ko? Sannan kuma aka haifi Nu'man bin Bashir cikin Ansarawa, su ma aka samu Nu'man bin Bashir. Abdullah dan Jafar kuma aka haife shi a can ƙasar Sham. Sai zama ana haihuwa kuma yara cikin musulmai din. Wannan kuma sai bakanta Yahudawa rai. The same abin da ke faru a wannan zamani. Za ka yi mamaki a Gaza irin kisan gillan da suke wa yara, sai ka ji ana fira da soja ɗan Isra'ila yana cewa ba abin da ke burge shi irin ya kashe yaro. A ce to yara nawa kashe? Wani ce maka ya kashe bai san iyaka ba, wani ce ya kashe huɗu, wani ya kashe 20. In an fira su, me yasa kuke kashe yara alhalin laifi ne na yaƙi kashe yara da mata? Sai suna faɗa wasu to ba sa son a samu wasu kangararrun ne su dazo su yi faɗa da abin. Su kuma 'yan Isra'il, Falasɗina, su kuma sai suka ɗauki wata siyasa, su kuma yaro ɗan shekara 15, 16 sai ya mashi aure, 15, 16 an mai aure. Nan da nan zaka suna haihuwa, rate ɗinsu yana haɓaka nan da nan da yawa. Shi sa duk inda yawa yake, idan an aiki da shi da ya kamata, alkhairi ne jama'a. In dai an yi abin da ya kamata, to yawa alkhairi cikin al'umma. Kun san Allah har sai da goranta wasu a cikin Qur'an cewa wadhkuru ala Allahi ala Allah cikin suratul Arafi ko, ku tuna ni'imomin Allah madaukakin sarki da ya maku, inda ya sanya ku bayan ada wa katharakum, ya sa kuka zama masu yawa kuma bayan da kuna ƴan kaɗan. Sai Allah ya goranta cewa yawan nan da ya sa nasu wata ni'ima ce da ya kamata su kalla su gode wa Allah su bauta masa. Da haka yaudarar banza ce a cewa mutane sun yawa a duniya. Zancen banza ne, ƙarya ne, iskanci ne wannan magana. Wai mutane yanzu mutum sun kai biliyan 7 a duniya, ya kamata a dakata haka. Ina fatan fahimta. Kuma ya kamata a ƙarar da wasu. Don haka aka ƙirƙiro family planning, aka ƙirƙiro kaza, yaƙi a waje kaza, wai don a rage yawan mutane. Wallahi tallahi yawa in an aiwatar da shi da ya kamata alkhairi ne, albarka ne. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Shi sa musulunci ya zo da cewa ta zawwaju, sai ce mene? Alwaluda, kakka auri wadda ke ba ta haihuwa, saboda alkhairi haihuwa din, amma in an kula da abin da ya kamata. Kun gane? Ku duba ƙasar China, duk yawanta da sun sa limit na haihuwa, dole su ma sun saki yanzu. Duk wannan yawan nasa ba suna so ma a ƙara. Malaysia, ina duk ƙasashen da suka sa doka haihuwa 'ya'ya biyu kawai yanzu duk sun buɗe. Ban jin akwai wata ƙasa a duniya ta ce a ci gaba da yawan mata 'ya'ya biyu kawai. An buɗe ni kai. Akwai ƙasashen da suka yi dama a haihu ko da 'ya'yan zina ne, su za su ɗauki nauyinsu. Ke karuwa ki zo ki zina ki haihu a biya ki, ki reni yaronki, saboda suna buƙatar yawa ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abu. Abin da ya rige mana kawai shine wannan zagi da aibata mu da ake mu 'yan arewa musulmai cewa muna haihu 'ya'ya da yawa, sai mu ga ta ina ake shigo mana. Ana shigo mana ta cewa yaran ba su yi karatu ba. Kuma na sha faɗa, galiban tarbiyya ba wai sai da tarin kuɗi ba. Yara ba su yi karatu ba, to sai mu gyara wannan matsalar. Mun bar yara kara zube, sai mu gyara wannan matsala ɗin. Ai kakan san hanyar cin nasarar kai wani lokacin ta hannun maƙiyinka. Maƙiyinka ne zai faɗa bai yana ganin suka ne ko kuma zai ga abin nan, kai sai kai amfani da sukar da ka gyara abinka. Gobe kuma sai mu ga me zai soka kuma. Ina fatan fahimta. ‘Ya'yan da muke da su, gwamnatoci da muke da su a Najeriya, a arewacin Najeriya, su yi amfani da kuɗaɗen sojan mene? Kuɗin da ake samu, dama ke muke samu wajen haɓaka Ilmomi da sana'o'i da wane na mutanen ƙasarmu, na population da Allah ya mana mai albarka. A haɓaka. Sai zama an samu masu basira za su gina ƙasa, a sojoji a samu sojoji, a samu 'yan sanda, a samu kaza kaza a cikinmu. Sannan duk wanda yake da 'ya'ya ya tashi ya ƙoƙarinsa wajen tarbiyya. Allah baka 'ya'ya sun kai guda 10, 20, 15, 30, tashi tsaye gani. Kuma wani abu na lura da shi ma ko galiba waɗanda Allah ba zuri'a da yawa kuma sai kaga sun ba farkon asiri. Ko kun lura da wannan maganar? Da wahala ka ga gidan da 'ya'yan sun kai 20 da 30. Ban ce ba a iya samu, amma da wahala ka ga cewa ba sai ƙarfin asiri ya sauka a gidan nan ba. Tun kan uban ba 'ya'yan ba, sai ka ga uban Allah rufa mar asiri galiba. Ko ba haka ba? Inda ina buga misali da gidanmu. Gidanmu mu da babanmu da ya bari masu rai, masu rai ba wanda banda wanda suka mutu, 44 masu rai, ƴaƴan da ya bari mu 44. Ka san ko jikoki a gidan za gansa da yawa. Ina fatan fahimci wannan abu. Amma Allah ne kawai zuba albarka. Dan teburin da ake sana bai wuce daga nan zuwa can wajen ba, ko ba haka ba ne ba? Ba shine ba? Da shi aka yi komai, aka yi duk abin da ake, har kuma aka mutu aka bar mana gado. Kuma bai mutu ya bar bashin ko da naira 1 ba. A ce yau wani ya ce ina bin Alhaji naira 1, ko ɗaya ba a samu ba. Ku je gidajen mukin Tudun Wada, akwai masu ƴaƴa 50. Ina fatan fahimta, akwai dama ƴan 40, 30, duk ga gidajensu na masu arziki ne, masu wadata gwargwado. Amma za ka samu a Tudun Wadan ko kuma a Tudun Jukun ko a cikin Zaria, wani yan shi guda uku ne, sai ya zo gidajen namu kuma ya zo ne abin zai ci, ko ba haka ba ne ba? Ta ma an riga an ruɗa mu, kowa cikin yanzu an same tsoron kakkaihu, matsaloli yanzu kuɗin abin da farko da ake kira kuɗin makaranta, ko ba haka ba ne ba? In yanka ba su iya wannan baka kai su wani wajen mana, in ba su iya wani wajen kai su mai tsimba abin nan, ai Allah bai ce su kai duka ba. Kuma dole ka zama abu makarantar mai tsada suka yi. Amma kai ka ce ka zama kana lokacin ƴaƴanka, kana lokacin kula tarbiyyar su, kana lokacin karantar da su, kana lokacin da ka iya ka samu uwa ta gari ka gani a koya masa sana'a, ba zaman banza. Allah dai ya samu dace. To Yahuda suna daga cikin abin da suka yi, kun ga kenan abin zai ƙara ga mana kuma zai ba za mu fahimta. Yahuda daga cikin aikin su wajen lalata da addinin musulunci akwai sihiri kenan, kuma har yanzu ba su daina ba. Shine tsaface-tsafacen mene wajen mene, wajen lalata da'awa da masu da'awa da al'ummar musulmi gaba ɗaya. Suna sun wa manzan Allah sihiri sallallahu alaihi wasallama, sun wasu sahabban, sannan ga su suna cewa kuna ganin ƙarya suke ba su yi ba ne, sun yi sihirin amma Allah ne karya shi. Da haka wannan ba zai ba da tsoro ba, amma dai mu sani yana ga kiyan da suke. Don haka wannan azkar da annabi ya zo karanta da mu, to mu kula da shi dare da rana. Allah samu dace. Mun ga wannan hadisin ko? To Imam Bukhari ce qala haddathana Muhammadun qala haddathana Abdus Samad qala haddathana Abi qala haddathana Abdul Aziz bin Suhaib qala haddathana Anas bin Malik radiyallahu anhu qala أقبل نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم إلى المدينة وهو مردف أبا بكر، وأبو بكر شيخ يعرف ونبي الله شاب لا يعرف. قال فيلقى الرجل أبا بكر فيقول يا أبا بكر من هذا الرجل الذي بين يديك؟ فيقول هذا الرجل يهديني السبيل، يهديني السبيل. قال فيحسب الحاسب أنه إنما يعني الطريق وإنما يعني سبيل الخير. فالتفت أبو بكر فإذا هو فارس قد لحقهم، فقال يا رسول الله هذا فارس قد لحق بنا. فالتفت نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فقال اللهم اصرعه. فصرعه الفرس ثم قامت تحمحم، فقال يا نبي الله مرني بما شئت. قال فقف مكانك لا تتركن أحدا يلحق بنا. قال فكان أول النهار جاهدا على نبي الله صلى الله عليه وسلم، وكان آخر النهار مصلحة له. فنزل رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم جانب الحرة، ثم بعث إلى الأنصار فجاءوا إلى نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأبي بكر فسلموا عليهما وقالوا: اركبا آمنين مطاعين. فركب نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم وأبو بكر وحفوا دونهما بالسلاح. فقيل في المدينة: جاء نبي الله، جاء نبي الله. فأشرفوا ينظرون ويقولون: جاء نبي الله. فأقبل يسير حتى نزل جانب دار أبي أيوب، فإنه ليحدث أهله إذ سمع به عبد الله بن سلام وهو في نخل أهله يختلف لهم، فعجل أن يضع الذي يختلف لهم فيما فيها، فجاء وهي معه، فسمع من نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ثم رجع إلى أهله، فقال نبي الله صلى الله عليه وسلم: أي بيوت أهلنا أقرب؟ فقال أبو أيوب: أنا يا نبي الله، هذه داري، هذا بابي. قال: فانطلق فهيئ لنا مقيلا. قال: قوما على بركة الله. فلما جاء نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم جاء عبد الله بن سلام فقال: أشهد أنك رسول الله وأنك جئت بحق، وقد علمت يهود أني سيدهم وابن سيدهم وأعلمهم وابن أعلمهم، فادعهم فاسألهم عني قبل أن يعلموا أني قد أسلمت، فإنهم إن يعلموا أني قد أسلمت قالوا في ما ليس في. فأرسل نبي الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم فأقبلوا فدخلوا عليه، فقال لهم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم: يا معشر اليهود، ويلكم، اتقوا الله، فوالله الذي لا إله إلا هو إنكم لتعلمون أني رسول الله حقا وأني جئتكم بحق، فأسلموا. قالوا: ما نعلمه. قالوا للنبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم. قالها ثلاث مرار. قال: فأي رجل فيكم عبد الله بن سلام؟ قالوا: ذاك سيدنا وابن سيدنا وأعلمنا وابن أعلمنا. قال: أفرأيتم إن أسلم؟ قالوا: حاشا لله ما كان ليسلم. ألا أفرأيتم إن أسلم؟ قالوا: حاشا لله ما كان ليسلم. قال: أفرأيتم إن أسلم؟ قالوا: حاشا لله ما كان ليسلم. قال: يا ابن سلام، أخرج عليهم. فخرج عليهم فقال: يا معشر اليهود، اتقوا الله، فوالله الذي لا إله إلا هو إنكم لتعلمون أنه رسول الله وأنه جاء بحق. فقالوا: كذبت. فأخرجهم رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. Wannan hadisi kamar yadda muke ji yanzu, malai ce haddasana Muhammad, Malam Muhammad ya ba mu hadisi, Ibn Musanna ko Ibn Basharin kenan. Qala haddasana Abdus Samad, Abdus Samad hadisi. Qala haddasana Abi, baban shi bashi hadisi. Qala haddasana Abdul Aziz bin Suhaib. Qala haddasana Anas ibn Malik, ya ce Anas dan Malik ya ba mu hadisi radiyallahu anhu, Allah ƙara masa da qala ya ce aqbala nabiyullahi sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, manzan Allah sallallahu alaihi ya fuskanto yana nufin zuwa garin Madina, wa huwa murdifun Ababakar, yana ba wato ya sa Abubakar a bayansa. Al-irdaf ɗayan biyu a nan wajen. Asalin irdaf shine abin da ake cewa lift da Hausa yanzu ko shine ka ba mutum ka rage mutum hanya, kana jan dokin ka shi yana ba ko raƙumi, shine irdaf. To amma an kullum tun karatun da muka yi farko, ai dawaki bi raƙuma biyu Abubakar ya siya, annabi yana kan nashi, Abubakar na mene na kan za ka suka ce irdaf da ake nufi nan kawai majarin cewa mene yana bayansa. Ina fatan fahimta, kamar yadda irin wannan kalmar ta zo cikin Qur'ani ko bi'sar rifdul marfud, wanda Fir'auna zai shiga ya gudun qaumahu yawmal qiyamati fa awradahum an-nar, zai shige gaba kuma su biyo bayansa, kaga ba suna ɗamfare a bayansa ba. Da haka da aka ce na wajen wa huwa murdifun Ababakarin, ya sa Bakar a baya, ba wai yana akan abun hawa guda ɗaya ba. To suna tafiya wa Abubakarin shekun yu'rafu, Abubakar dattijo ne da kuma an san shi a cikin ƙasashen Larabawa, saboda ɗan kasuwa ne, ya je Sham, ya je ina ne, ya je ina ne, yana kasuwanci, yana wuce garin Madina. Da haka duk ƙauyuka in ya je galiban sun sisi na Abubakar. Kuma aka ce shekun dattijo ne, kamar za mu karanta nan gaba cewa cikin wanda duk suka yi hijira daga Maka zuwa Madina Ba mutum da yake ashmat. In sun ce ashmat, mutumin da furfura da bakin gashi suka cakuɗe masa, ma'ana dattije ne kenan, ba sa'an shi ne a cikin manzan Allah ne kawai girme shi. Sai ce wa nabiyullahi shabun la yu'rafu. Manzan Allah kuma lokacin sai ce sai sun fita ji mene shabun la yu'rafu, saboda mene? Saboda shi yana da bakin gashi, duk da ya girma sai na Abubakar, amma bai da wannan farin gashin a lokacin. Kun fahimta ko? La yu'rafu, shi ba a san shi ba, saboda manzan Allah bayan yana da ya girma bai wannan zirga-zirga kamar da Abubakar ya ba a cikin Larabawa. To sai ke cewa kala, sai ce fa yalqar rajulu Aba Bakarin, sai mutum ya haɗu da sayyidina Abubakar, fa ya ƙulu, sai ya ce ya Aba Bakarin, ya Abubakar, man hadha ar-rajul alladhi bayna yadayka, wannan mutumin da yake gabanka waye shi? To dama manzon Allah ya ga Abubakar tun a taho cewa ka sa kai zance, kar ka buɗe magana a fili gaba ɗaya. Kun gane? To shikenan sai Abubakar sai ce fa ya ƙulu, sai Abubakar sai ce hadha rajul yahdini sabil, sai ce wannan mutumin da kuke gani yana ɗora ni akan hanya ne, ya hadini sabila, nuna min hanya, yana ɗora kan hanya. Sai ce fa ya hasibu ko qala fa ya hasibu hasib, mai tsammani sai tsammaci cewa annahu inna ma ya ani dariqa, yana nufin hanya ta oda ka taka ka je wani gari, ko ba haka ba? Ya wa garantar da su kenan. Waye wani kace ai wannan mutum yana nuna min hanya ne, yana ɗora akan hanya ne. Shi Abubakar yana nufin mene? Hanyoyin alkhairi, addinin musulunci, ko ba haka ba? Su kuma me za su tsammata? Ya fi Abubakar sanin hanya ne, yana nuna mai hanya, ko ba haka ba? Yawwa. To wasu abubuwan suna buƙatar sakayi sosai a rayuwa. Sai yake cewa inna ma ya ani sabila alkhairi, shi Abubakar abin da ke nufi shine hanya ta alkhairi. Faltafata Abubakar, ana cikin tafiyar ne fa sai Abubakar ya waiwayo, fa idza huwa bi farisin qalla hiqahum, sai ga wani mahayin doki shine Faris ya riske su yana kan hanya, ya zaburo doki. Fa qala ya Rasulullah, sai annabi Abubakar ya ce ya manzan Allah, hadha farisun qalla hiqa bina, ga wani mahayi nan ya riske mu. Faltafata nabiyullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya waiwaya. Fa qala, sai ce Allahumma srahu, ya Allah ka kada shi. Fassara ahul farasu, sai dokin ya kada wannan. Ana nufin mai kenan? Eh, ya ma sunan mutum ma Suraqatu bin Malik. Yawwa, sai ya kayar da shi. Sun maqamat tuhamhimu, sai wannan doki tashi na irin kuka na dawaki haka. Faqala, sai ce ya nabi Allah, murni bima shi'ita, to ya manzan Allah ka umarce ni da abin da ka ga dama. Bayan an yi karo uku kenan yana faɗuwa, ƙarshe dai gane cewa wannan abun ba ci. Ƙala, sai ce faƙif makanaka, annabi ce to abin da shi ne ka tsaya inda kake ɗin nan, wala tatrukanna ahadan yalhaqa bina, kar ka bar wani ya riske mu. Duk wanda ya zo aikin ka kawai shine yanzu shi ma ka wagarantar da shi, ka tura shi wajen kawai, ka tsare mana wannan wajen. In za ku tana sai ce to ni ma ina son a rubuta min amana cewa ko da abin ya zo za a iya yaƙe ƙasar ƙasashe, ni dai da jama'a ta banda garinmu. Aka rubuta mashi kuma. To ana haka ne sai malik ke cewa fa kana awwalan nahari jahidan ala nabi Allah sallallahu alaihi wa sallama. A farkon wuni ya kasance yana mai yaƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wa kana akhiran nahari maslahatan lahu, ƙarshen wuni kuma sai zama makami ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda ya zo sai ya ce musu kai ina za ku je? Za mu je, sai an ba mu, mun an sa mana raƙuma 100 ne, muna neman wasu mutane, manzon Allah da kuma Abubakar. Sai ce nan za ku bai, to ni ma raƙuma 100 na zo ina nema. Na fi ku san kun na fi ku basira da hangen nesa, ido na kar yake ga doki na ba inda ban karaɗe ba, ku yi wani wajen ku neme shi a wajen, amma ba wannan hanya ba. Za ce eh gaskiya Suraqata mun san kaifin idanka, mun san zabarka da jamtarka, bari mu yi wani wajen. Sai su can wajen, duk wanda ya ci wajen Suraka sai mene? Sai ya kaɗa shi wani wajen. Kaga da Allah ke abin shi, sai baka kariya tunda baka ma tsammani ba. Maƙinka idan Allah so sai zama mai kariya a gare ka kuma. Allah ka samu dace. To shi ke ce fa nazala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam janibal harra. Ana nan ga manzon Allah isa garin Madina, sai ya sauka a ɓangaren wa'annan duwatsu masu zafi. Thumma ba'atha ila al-ansar. Bayan zaman shi wajen sati 2 a nan garin kenan, malami yana haɗe maka karatun ne yanzu. Bayan zaman sa wajen sati 2 a garin Quba kenan, Sai aika wa Ansarawa cewa su zo. Faja'u ila nabiyillahi sallallahu alaihi wasallama wa Abi Bakar, sai suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Abubakar. Fa sallamu alaihi ma, suka yi masa sallama. Wa qalu, suka ce irkaba aminaini muta'aini, cewa ku hau abun hawanku kuna cikin aminci, sannan kuma duka za mu da'a a gare ku. Farakiba nabiyullahi sallallahu alaihi wasallama wa Abubakar, annabi ya hau, Abubakar ya hau abun hawansa. Wa haffu dunahuma bisilahi, sai suka kewaye su da makamai saboda kawai mai taba su. An ce an sara soja kawai sun fi mutum 500, wanda ka zo ka sa Abubakar, manzon Allah da Abubakar tsakiya. Ma'anan me kenan? Ko da wani tsagera in ma zai yi kenan, yana tunanin wani tsageranci, bismillah zo kenan. Ina fatan kun fahimci wannan abun. Har sai da aka yi manzon Allah inda za mu zo mu ji haka. Da haka kun ga addini nan yadda yake, yadda ake kare shi da karatun Qur'ani da hadisi da kaza, to haka ake kare shi da ƙarfin takobi. Ina fatan fahimci wannan abu, da ƙarfin takobi da ƙarfin soja. To wannan ɓangaren ga cin ɓangaren da musulmi suke sakacin shi a duniya, har kuma yanzu aka fi ƙarfin mu gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wannan abu. Har yanzu ya zama shikenan kowa ya rena. Me yasa Isra'ila ke cin karanta ba babbaka a abin nan a Gaza, a Palestine? Eh, take cin karanta ba babbaka a Lebanon, take cin karanta ba babbaka ina? A Syria. Don donan wuraren da Lebanon da Syria da Palestine da Yemen, Isra'ila duk inda ka dama zuwa take ta kai hari, ba wata doka a kanta. Shi sa Allah wadan United Nation, Allah wadai ba wata aba United Nation a duniya yanzu, ƙarya ne. United Nation on Islamic countries kenan and African countries kenan ko? Shine United Nation akan wa? Akan ƙasashen musulmi. United Nation akan wa? Akan ƙasashen Afirka. Amma United Nation ina aikinta akan America? Babu. Ina aikinta akan Isra'ila? Babu. Ina aikinta akan ba take da suna Rasha? Babu. Ba ta United Nation. Akwai dokoki na ƙasa da ƙasa da aka ce an rattaba hannu a kai, amma ba su da amfani saboda suna da ƙarfin soja, suna ƙarfi na makami. Shikenan musulmi sun bacci, kuma an haɗa su da wasanni, an haɗa su da shirhohin duniya, shikenan ga sanan sun ƙarfi, suna ta yadda suka dama. Idan kuma suka samu dama, kamar da Allah ce in ya suka fuku ya kuna kun ada, mutane su gaya masu. Haka duk kuɗin da wannan ƙasashen ke kashe, da a ce shawara suke ji, wani line da America, Ingila, Saudiya ke bugawa, wai gari za a yi layi guda ɗaya ya fi kilomita 1000. Gari ne guda ɗaya shi ne komai kake so a cikin wannan abin shi kenan. Wancan ta rubuta gina Burjul Khalifa, wancan ta gina kaza, wannan duk za gina kaza. Da ma mai da hankali suke wajen ƙarfin soja, domin wannan ƙasar ta Isra'ila ba ƙyale za ta yi ba fa. Yadda take yaƙar Filistin ta gama da wannan, tana da map ɗinta, ya ɗebo ƙasar Misira, ya ɗebo ƙasar Iraki, ya ɗebo ƙasar Saudiya, ya ɗebo Sham, duka sun haɗa duk ƙasashen su ne. Sun zura ido saboda mene? Babu ƙarfin makami. Kuma kun ji a tarbiyyar musulunci yanzu wannan ko da ba ko ba bai kamata mu ashe za mu tsara addinin mu, za mu tsara masu karantar da mu addini da baki ne kawai, za mu tsara makamanmu, za mu tsara duk abin da muka dama. Ina fatan fahimci wannan abin. Allah dai shi kyauta. Ko mun ka sanin gashi abin da ake faru kenan. Da yawa Ahlus sunna sai a zo a ci mutuncin malamin suna nan, amma kullum ana jira idan malam ya latti minti 5, malam har lafiya bai zo abin nan, amma mutuncin shi fa wani sai ya zo gaggalla mai bari, sai a ce ai malamai an gaji, sun gaji haƙuri. Ko ba haka ake ba? Aje ai malamai sun gaji haƙuri, ai dama harka da haka ta zaba. Ba haka ake ba. Ina fatan fahimta. Ku ne za ku tashi ku kare malaman ku. Ga da suka zo suka ɗauko wani abu suna so su kashe malam Lawan Trump, da suka ji an ce to bismillah ba, ku je ku taɓa shi ga yanan, mun san duk inda malaman ku suke, mun san duk inda kado kuma suke, dukkan ku mun san ku, kuma ba koyan abu, bismillah gashi nan, shege ka fasa. Ba sun shiru sun janye ba. Wata da ma shiru kuka yi kuka ce to malam Allah dai sauke, wallahi tallahi dai wannan Allah da Allah zai kare, billahi za su aiwatar da abin suka yi niyya.
Amma sun bari ne ba dan Allah ba, dan suna tsoron su ma abin zai biyo baya. Shine Bahaushe ke cewa kaza ba ta san alhamdu ba sai ta ji wuƙa a maƙogwaro. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Allah ya sa mu dace. To kun gani shine sai ke cewa suka zo da wahaffu dunahuma bisilah, suka zo suka kewaye su da makamai, suka ce to mu shiga gari haka nan. Amma ba ka mai amfanin makami kenan a wajen, saboda ko da zai attempt ya biya farashin abin da yi. Da aka halu suna ku tashi ku kare dukkan arzikin da Allah ba ku da malaman ku, wallahi ku tashi ku yi. Matasa su je su training, ina fatan fahimta, a sai makami ku siya ku ɓoye, ku siya labari ake in baka siya ba ka zo ba sai akwai zai kare ka ne za a Najeriya? Ba gani muna gani ba, sai a je a tarkata gari guda ɗaya duk a kwashe su a je a kai su daji a ringa cinikin su kamar shanu. Amma da wani aga zai je suwa irin wancan bindigan da wancan ɗan ta'addan ya so, sai a ce bai da lasisi, ya mallaki illegal abu. Shi kuma legal ne? Shi wancan ɗan ta'addan ya mallaka wancan, shi ku kenan kuka ba shi lasisi kenan? Me yasa ba ku hana shi ba? Ni kuka ce kan mallaka, shi ba ku hana shi zo min ta'addanci ba, ni yanzu na mallaka sai ku ci abun nan. Da haka duk wanda ke damar sai makam zai kare kanshi, sai makam zai kare kansa. Ina fatan fahimta. Kaka wani jira yadda suke bi suna mallaka, kuma ku sarara ku bi ne ku mallaka, ku tanada kuma ku kware akan abun. Shine magana kawai. Amma ka kana nan kawai shikenan wani kawai zai zo ce maka to tashi mu tafi. Allah kyauta. Sai ne sai ke cewa faqila fil Madinati ja'a annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, ja'a nabiyullahi, ja'a nabiyullahi. A Madina cikin gari dama san labarin zo sai aka fara fira, ai ga manzon Allah ya zo, ai ga manzon Allah ya zo. Fa ashrafu yanzurunahu, yanzuruna wa yaquluna, duk sai suka hau tuddai. Al-ishraf shine kawo tudu inda kan ga hango ƙasa, suka ringa hawa tudu suna dubawa, yaqulu suna cewa ja'a nabiyullah, gari da ɗauka annabi ya shigo. Fa aqbala yasiru, manzon Allah ya fuskanto yana tafiya, hatta nazala bi janibi dari Abi Ayyuba, har sai da ya da zango a gefen gidan Abu Ayyuba. Fa innahu la yuhaddithu ahlahu, yana cikin zance da iyalansa. Za mu zo mu ji annabi ya ce ina ne gidan iyalanmu mafi kusa, yana fin ƴan uwan shi na jini kenan manzon Allah. Domin za ku tuna Abdul Muttalibi mahaifiyar shi ɗai ina ce, ƴar garin Madina ce. Da haka manzon Allah da kawunni kenan. Da haka to shi sake ce yake ce da su iyalansa. Kun gane? To yana cikin tattauna da iyalansa su kabilar Banu Najjar ɗin kenan. Sami bihi Abdullahi ibn Salam, sai Abdullahi dan Salam ya ji labarin manzon Allah ya zo. Wa huwa fi nakhalin, shi Abdullahi Salam ba Yahude ne. Wa huwa fi nakhalin li ahlihi, yana cikin dabine na danginsa kabilar ta Yahudawa. Yakhtarifu lahum, yana tsinko masu ayan da shine cin dabino. Fa ajila, sai ya gaggawa an yadda alladhi yakhtarifu, ya gama abin da yake yi na cin dabino din lahum na gama amsa safiha a ciki. Fa ja'a wa hiya ma'ahu, ya zo wajen manzon Allah ta da wannan dabino din. Fa sami'a min nabiyillahi sallallahu alaihi wasallama, ya ji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun marja ila Ali, sannan ya koma zuwa ga wayancan dangi nasa. Fa qala nabiyullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ayyu buyuti ahlina aqrabu, a cikin danginmu mu Banu Hashim wanne gida ne fi kusa da inda nake inda raƙumata ta tsaya? Faƙala Abu Ayyuba, sai Abu Ayyuba yake cewa ana ya nabi Allah, ganiya annabin Allah, hadhihi dari wa hadha babi, ga gidan na kuma ga ƙofar gidan nawa kenan. Qala, sai annabi ce da Abu Ayyuba fantalik fa hayyi lana maqilan, to sheka gidan naka, juya ka tafi gidan naka ka kintsa mana wajen bacci rana. Almaqil daga qailula shine baccin da ake da rana, to ka kintsa mana za mu samu bacci da rana. Qala, sai ce faquma ala barkatillah, ai an gama kintsa ya rasulullah, ku tashi a bisa albarka Allah madaukakin sarki. Lokaci ya kuri, za mu ja birki sai in Allah kai mako na gaba. Abin da muka daidai Allah ka ba mu lada, laifukanmu da kurakuranmu kuma Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ma tahulu bi baina wa baina ma'asiyatika, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannataka, ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا, واجعله الوارث منا, ثأرنا على من ظلمنا, وانصرنا على من عادانا, ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا, ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك, أشهد أن لا إله إلا أنت, أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. Shi wannan kyamaraman ɗin bacci.